والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، إن شاء الله yau rana ta 26 ga watan tara, watan Ramadan, hijira ta 1442, daidai da 8 ga watan Mai 2021. Za mu ɗaura a cikin tafsiri da muke na bayanu ma'ani ayatin la suratul Baqara, aya ta 254, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: ya ayyuhal ladina amanu anfiqu mimma razaqnakum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة، والكافرون هم الظالمون. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.
Na'am. A cikin wannan aya ta 254, kafin ayatul kursi wacce take ta 255, sakamakon istidadi, wato tanadi, ba don komai ba, limuqabalatin ladina yukhalifunakum, dan a tunkuɗi a yi fito na fito da waɗanda suke saba muku a cikin aƙida, wa yuqatilunakum, kuma suke yaƙakku saboda kun yi riko da addinin da Allah ta'ala ya aiko manzo da shi. To sai Allah ta'ala ya ce, ya ku masu imani. Ibn Abbas, Allah ya kara masa yadda, ya ce duk sanda ka ji an ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, to ka yi kurum ka saurara. Imma amrun, ko dai ku umarni ne zai biyo baya sai ku aikata, wa imma nahyu, ko kuma hani ne za a hana ku wani abu ne sai ku kame, ku hannu gabarin abin da Allah ta'ala ya hana. To a nan umarni ne ya biyo baya, ya ku masu imani. Menene Allah ta'ala ya kira masu imani don ya nabbahar da su? Shine an fi ku ciyar mimma razaqnakum, daga abin da muka azurta ku da shi na daga dukiya. Wannan ciyarwar za ku yi ta ne fi sabilillah, don ɗaukaka kalmar Allah. Wannan ciyarwar za ku yi ta ne don Allah da ikhlasi, ba don neman wata duniya ko don neman yabo ba, ko kuma don a ce ku masu ciyarwa ne. Za ku yi ta ne ta wajibi da ta mustahabi. Wannan ta wajibi ita ce zakka wacce take cikin dukiyar da ta kai nisabi. Ta mustahabi kuma ita ce wacce take sauran sadakoki. Saboda haka faɗin sa an fi mimma razaqnakum yashmalu al-infaq al-wajib wal infaq al-mustahab, ciyarwa ta dole da kuma ciyarwa ta mustahabi. To wannan za ku yi shi min qabli an ya'tiya yawmun la bay'un fihi wala khullatun wala shafa'a. Ga wasu abubuwa guda uku wanda a ranar alkiyama babu wayannan abubuwa. To tun kafin zuwan wannan wunin ya zo, wanda za a rasa wannan abubuwan a yayin kuma da ana buƙatar su amma babu, to ku ciyar, sai ciyarwa ta amfane ku. Wannan wunin Allah ta'ala ya ce za ku ciyar ne kafin zuwansa. Shi kuma wannan wunin Allah ta'ala ya sifanta shi, wanda ya ce ku ciyar kafin zuwan wani wuni, wanda wannan wunin la bai'un, babu saye da sayarwa, Balantana ka fanshi kanka ka saye ta daga azabar Allah, balantana ka siyi kanka ka fanshe ta daga fushin Allah. Babu bai'u fihi a cikin wannan wunin, wala khulla, a wannan wunin babu sadaka, ma'ana abokantaka ta kud da kud babu ita wacce za ta amfanar, babu a wannan wunin. Wala shafa'a, sannan kuma babu ceto idan ba da izinin Allah ta'ala ba. To wannan abubuwan guda uku a wannan wunin ana da buƙatar su. Idan ya zamana Allah ta'ala ya azurta bawansa da amsa wannan kiran ko kuma amsa wannan umarnin ta hanyar aiki, kaga a nan dukiyarka za ta iya maka amfani a nan. Idan ka ciyar a tafarkin Allah, sai ta zama maka a ranar lahira ta tseratar da kai daga abin da yake abin tsoro, ta kuma kusanta ka da abin da yake abin kwaɗayi a cikinsa, shine aljanna. Amma idan baka ciyar a nan ba, har kuma Allah ya kaddara maka tsantar kanka a wannan wunin, to dukiyarka a sannan ba za ka iya ba da ita don ta fanshe ka ba, saboda lokacin aiki ya ƙare, shine gidan duniya. Shi ko wannan wuni lokaci ne na jaza, na sakamako. To shine Allah ta'ala yake kiran muminai domin ya nuna musu jin kansa da rahamarsa da tausayinsa gare su, ya ce su faciyar da wannan dukiyar tun kafin wani wuni ya zo wanda dukiyar ba za ta yi amfani ba. Allah ta'ala a wata ayar yana cewa a harshen Annabi Ibrahim alaihi salam, yake cewa yawmu la yanfa'u malun wala banun, ranar da dukiya da 'ya'ya ba za su yi amfani ba, illa man atallaha bi qalbin salim, sai wanda ya je wa Allah ta'ala da dukiya da zuciya wacce take kubatacciya. To kaga wannan shi yake gwada ciyar da dukiyar a nan ne, a can lahira wa za ka ciyar, wa za ka bawa, wa yake buƙatar ta, ba batunta ake ba, zamaninta ya ƙare. To nan da zamaninta yake ci a nan duniya, abin da za ka yi shine ku ciyar tun kafin wancan wunin da zai zo wanda la bai'un, babu wannan. Sannan wala khulla, idan aka ce khulla ta fi mahabba, idan aka ce khalil ya fi habib. Shi yasa Allah ta'ala ya riƙe Annabi Ibrahim khalil, wattakhadha Allahu Ibrahima khalila, ya riƙe shi da khulla. Amma sauran waliyan Allah ba khulla bace tsakaninsa da Allah, mahabba ce, mahabba ce. Allah ta'ala ya ce fa sawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu. Allah ta'ala yana son su, su ma suna son Allah. Inna Allah yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffa. Allah yana son waɗanda suke yaƙi a tafarkinsa suke yin sawu. Inna Allah yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin. Allah ta'ala yana son masu tuba kuma yana son masu tsarkaka. To sannan zaka ga akwai ayoyi da yawa da Allah ta'ala nuna yuhibbu yuhibbu, yana so yana so, amma gun hulla da yake ita tafi mahabba, Annabi Ibrahim shi ya tsira da wannan a gurin Allah ta'ala. Sauran sai mu ce kenan sauran mutane sun zama ahibba, masoya ne, amma shi ko sai aka riƙe shi badaɗai. To kaga hulla, wani malami yana cewa ita hulla tana ratsa dubargo da jijiya, soyayya hulla ba ta barin wani jijiya har sai ta ratsa ta shiga. To irin wannan soyayya ita ce kulla. Kuma ita kulla ƙwaya ɗaya ake iya riƙa, yayin da mahabba kaka riƙa da yawa, amma ita kulla guda ɗaya ne. Shi yasa ma yake sallallahu alaihi wasallam ce law kuntu muttakhidha khalilan, da ni na kasance law kuntu muttakhidan khalilan, da zan riƙe khalili a mutane, lattakhastu Ababakar, da Abi Bakar zan riƙa, walakin sai dai abokina ne kuma sahabina ne. To tun kafin wunin da zai zo da babu kulla a ciki, to wannan kulla din akwai waɗanda suka riƙi wato a junansu da sadaka a nan duniya, wanda a lahira ba za ta yi amfani ba. Akwai kuma waɗansu wanda suka yi soyayya a nan duniya wanda a lahira za ta yi amfani. Soyayya wacce a nan duniya za ta yi amfani shine wacce aka yi ta don Allah, haka ake ta tare ake ta tare ba a rabu ba kuma sai don Allah. Shine wa rajulani ta'abba fillah ijtama'a alaihi wa tafarraqa alaihi. Haka suka haɗa nan duniya, abin da yake haɗa su karatun Alƙur'ani, Abin da yake haɗa su neman halal, abin da yake haɗa su masallaci, abin da yake haɗa su nasiha ma gaskiya da haƙuri, nasiha ma gaskiya, su dinga yi wa juna wasu ci da haƙuri da gaskiya. Harkar imani, harkar aiki na gari ita ta haɗa su. To amma idan aka samu al'akhilla, wasu masoya, za ka ga sashinsu ba'aduhum yawma idan aduwwan li ba'din illa almuttaqin. Za ka ga sashinsu sai sun yi kuma gaba da sashi wanda suka haɗa a nan duniya, ba wani abu ne ya haɗa su ba face wato wata turba wacce take tana saba wa turbar Allah. Kama a ce abin da ya haɗa su irin night club ne da ake fita da daddare, shi ya haɗa su, a nan suka haɗu suka san juna, ko ku a'a wani ha'inci ne ya haɗa su, ko ku a'a wani guri ne na fasikanci daban wanda a nan suka san juna, shi ya zo shi ma ya zo, abin da ya haɗa su kenan, kuma abokantakar tasa a nan take, ko sata, ko wani shaye-shaye, wani group ɗinsu ne, ko caca, ko dai wani abu na banza shi ya haɗa su, abokantarsa a nan suka haɗu, kuma a nan suka ci gaba har ɗaya ya bar ɗaya, suna kan wannan har ɗaya ya mutu ya bar ɗaya ya ci gaba. To wayannan su za su yi gaba da juna a ranar alƙiyama, kuma za su yi sinainainiya, saboda a ranar alƙiyama a wacce za ta amfani juna ita ce wacce aka yi ta dan Allah. To a ranar alƙiyama kuma babu wata kulla, babu wani masoyi da zai ce tsantsar soyayya, ko dan danginka ne shi, ko dan maƙoci ne shi, ko siraktaka, ko wani abu. Saboda Allah ta'ala yana faɗa a wannan wunin, la ansaba yawma idin wala yatasaalun, babu wani ansab, nasaba da za ta yi amfani. Nasaba in dai ba a yi aiki na Garba, nasaba ba ta amfani a ranar alkiyama. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Fatima radiyallahu anha, man batta'a bihi amaluhu lam yusri bihi nasabuhu, wanda aikinsa ya mai da shi rago a nan duniya, bai ba Allah ba, ya zauna kawai ya saki jikinsa, ya saki kafa, ya ware kafarsa kawai, ya bararraje a nan duniya, bai ba Allah ba, to nasabarsa ba za a ce dan shi dan wane ne to bari kuma a ɗaga shi a daraja ba. Shi yasa ya ce wa danginsa su ji tsoron Allah, su sani shi ba zai iya wadatar musu da komai ba a ranar alƙiyama, ba abin da zai iya amfana musu, ba zai kuma iya tsare musu wani abu ba idan fa su ba Allah subhanahu wata'ala ba. To wannan la kulla, babu wannan kulla din soyayya wacce za ta amfanar a ranar alkiyama idan ba wacce aka haɗa akan turba ta Allah subhanahu wata'ala ba. Ko da masu imani, waɗanda suka yi imani, idan zurriyarsu suka bi su da imani, alhaqna bihim zurriyatahum wa ma alatnahum min amalihim min shay. Akwai sharadi, waɗanda suka yi imani, zurriyarsu suka bi su da imani, idan su wa'annan iyayen suka tsinci kansu a daraja, tunda aljanna darajatu ne, a ce sun tsinci kansu misali a daraja ta 5 ko daraja ta 6 ko ta 7 a aljanna, su kuma zurriyar tasu suna daraja ta 1, kaga ba su kai iyayen a daraja. To sakamakon bin iyayen da suka yi da imani, sai Allah ta'ala ya cika wa iyayen farin ciki, a ɗauke wannan 'ya'yan nasu da zurriya daga daraja ta 1 a kai su daraja ta nawa? Ta 7 ko ta 6. Kaga sun ci darajar wa iyayensu. Su ne walladina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum bi imanin alhaqna bihim dhurriyyatahum wama alatnahum min amalihim min shay. To kaga wannan su ma sun ci darajar iyayensu, an ɗaga darajarsu a cikin aljanna, amma da sharaɗin sai da suka bi iyayen da imani, amma kuma ƙwazansu bai kai na ƙwazon iyayen ba. Amma suna da imanin, amma ƙwazansu bai kai na iyayen ba. To kaga iyayen ai ba za su so a ce su suna daraja ta sama, zuriyarsu kuma tana aljanna daraja ta ƙasa. Idan aka yi wannan farin cikin masu daraja ta sama bai cika ba. To don a cika musu farin ciki sai a ɗauke ka kai da aikinka bai kai waccan darajar ba, sai a haɗar da kai da zurriyarka ba tare da an rage wa ita wannan zurriya ɗin tasu ta sama ɗin wani abu na aikinsu ba. To wannan hulla ɗin tun kafin lokacin da ba za ta yi amfani ba. Haka wala shafa'a, haka shafa'a ceto. Wannan ceton wato a ranar alkiyama a ga wanda bai yi imani da Allah ba a matsayin la ilaha illallah khalisan min qalbihi. Sayyidina Abu Huraira ya tambayi ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, man as'adun nasi bi shafa'atika, wane ne a cikin mutane mafi rabauta da ceton da zaka yi? Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, man qala la ilaha illallah khalisan min qalbihi, Wanda duk ya ce la ilaha illallah, zuciyarsa kuma tana cike da ikhlasi. Ashe kenan idan da nasaba tsakaninka da manzon Allah, ko da nasaba tsakaninka da wani annabi daga cikin annabawan Allah, ko da nasaba tsakaninka da wani wali daga cikin waliyan Allah, amma baka da tauhidi, to ceton da wannan waliyan, ko ceton da wannan annabin, ko ceton da mala'iku za su, ko ceton da alqur'ani zai, ko ceton da azumi zai, ko ceton da Allah subhanahu wata'ala da kansa zai kamfato daga wuta ya fitar su shiga aljanna, in dai tauhidinka bai cika ba, baka da wannan. Kaga kenan wannan sharaɗin duka sai wanda yake da tauhidi ya mutu kuma akan tauhidi, amma yana da wasu kurakurai na zunubi, to wannan shine ceton zai amfanar da shi, a kau da kai gabarin zunubansa da yayi, in dai da ya cika ya cika da tauhidi. To shi yasa shirka ta zama ita ce mafi haɗari. Inna shirka la zulmun azim, tunda ita inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi, in dai aka mutu ana shirka da Allah baya daga kafa, ya fitar da wanda yake shirka daga wuta zuwa aljanna, ba zai masa haka ko na sakan ɗaya ba. Amma wanda ya mutu baya shirka, Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya ibn adam, a hadisul qudsi, ya kai dan adam, inji Allah ta'ala, law balagat zunubuka, da a ce zunubinka sun kai ananas sama, sun cika sararin samaniya gaba ɗaya, sun malakita ne, ka zo ka haɗu da ni a ran da ka mutu, la tushriku bi shay'an, amma fa baka shirka sai yawan zunubai, la taituka bi qurabiha maghfira, ni kuma da sai na zo maka da cikin duniya duka gafara ne, wala ubali, ban kuma lura ne maka wani abu ba. To kaga wannan abin da yake gwadawa, abin da mutum zai taka tsantsan akai mafi girma shirka. Shirka, ka yanka aljani, ka yi yanka ga aljani, wani boka ya sa ka kai yanka, ka kangare wani aiki na ibada ka ɗauka ka yi wani Allah ba Allah ba, a guji wannan. Saboda wannan shine mafi haɗari a imanin mutum, shine mafi haɗari a addinin mutum. To wannan shafa'a Allah ta'ala ya kore ta ga wanda ba za ta amfane su ba, amma ga wanda za ta amfane su ba su a wannan korewar. La bai'un fihi wala khullatun wala shafa'a ga waɗanda ba za ta amfane su ba, amma akwai wanda za ta amfane su. Alqur'ani zai ceto ga sahibinsa, ga ma'abotansa. Iqra'u hadha alquran fa innahu ya'ti yawm alqiyama shafi'an li ashabi. Ashe akwai shafa'atul qur'an, ceton alqur'ani. Azumi zai ceto, as-sawmu ko kuma as-siyamu wal qur'ani yashfi'ani. Azumi zai ce mana'atuhu ta'amahu wa sharabahu naharan fa shafi'ni fihi, Allah zai bashi. Qur'ani zai ce mana'atuhu nawmahu bil layl fa shafi'ni fihi, Allah zai bawa alqur'ani ceton ma'abotansa. Kaga za su yi ceto, waliyai za su yi ceto, annabi sallallahu alaihi wasallam zai ceto, mala'iku za su yi ceto. To nan da aka kora ceto, an kore shi ne ga wanda ceton ba zai amfane su ba. Akwai wanda Allah ta'ala ce fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'in, ceton masu ceto ba zai amfane su ba. Su wane ne? Su ne wanda suka mutu da burbushin kafirci a zuciyarsu ko kuma da burbushin shirka a cikin aikinsu. Wannan ceton mai ceto ba zai amfane su ba. Akwai ceton mai ceton zai, amma su ban da su saboda waccan matsala. Kaga abin da mutum zai kyama, kyama ta ƙarshe, kyama yadda kamar yadda yake kin a jefa shi a cikin wuta, haka yake kin wannan kafirci da shirka. Annabi sallallahu alaihi wasallam thalathun, abubuwa guda uku, man kunna fihi, wanda suka kasance a cikinsa, a tare da shi, wajada alawatal iman, ko ya samu zakin imani. An yakuna Allahu wa rasuluhu ahabbu ilaihi mimma siwahuma, yafi son Allah da manzan Allah fiye da komai. Daya. Wa an yuhibba almar'a la yuhibbuhu illa lillah, ya so mutum baya son mutum sai dan Allah, dan Allah kawai yake son sa, ba wani abu sai dan Allah. Wa an yakraha, ya dinga kin an ya'uda fil kufri, komawa cikin kafirci, ba da an anqadhahu Allahu min, bayan Allah ya tsamar da mutum daga cikin kafirci, kama ya karahu an yuqdhafa fil nar, kamar yadda yake kin a jefa shi a wuta. To ka dinga kin shirka, ka dinga kin kafirci, kamar yadda kake kin da ranka a kama ka a banka wuta a jefa ka a ciki, ka riƙa wa shirka wannan kin. Ka haka wanda yake wa shirka wannan kin, ina shi ina zuwa gun bokaye, ina shi ina zuwa gun yan duba, ina shi ina zuwa gun da in ya je ya yi tambaya sallarsa ta kwana 40 ba za ta karɓi ba, ina shi ina zuwa gun wanda in ya je zai iya rusa addininsa, ina shi a ce ya yanka kaza ga aljani kaza bukatarsa ta kaza za ta biya. Duk ba zai wayan nan ba, saboda yana kin kafirci kamar yadda yake kin a jefa shi a me, a wuta. Ba Zai je gundun mai da'awar gaibu ba kuma ya dinga faɗa yana gasgata shi, duk ba zai wa'annan abubuwan ba. To kaga wannan Allah ta'ala ya kore wa'annan abubuwan a ranar alƙiyama ƙwaya uku. To sannan sai ya ce wal kafiruna humuz zalimun, kafirai wanda suka kafirce wa Allah ko kuwa wa'anda suka kafirce wa abin da aka faralanta musu bisi ba, humuz zalimuna, wayannan su ne azzalimai. Kaga kenan alkufuru zulmun, amma ba duka zulmu ba ne yake kufuru. Shi yasa ɗaya daga cikin salaf ya ce alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah allazi qala, wanda ya ce wal kafiruna humuz zalimun wa lam yaqul waz zalimuna humul kafiruna. Wanda ya ce kafirai su ne azzalimai, bai ce azzalimai su ne kafirai ba. Godiya ta tabbata ga Allah. Da Allah ya ce azzalimai su ne kafirai, to waye bai zalunci kansa ba? Ai ka kowa ya zalunci kansa. To amma bisa rahama da luɗufi na Allah sai ya ce wal kafiruna humuz zalimun, duk wasu kafirai su ne azzalimai. Amma ba duk azzalimi ba ne kafirai, wani zaluncin nasa bai kai me ba kafirci, amma duk kafirci zalunci ne, amma ba duk zalunci ba ne ya kai matsayin me kafirci. Kaga sai mu ce kenan shi zalunci bai kai kafirci, akwai zaluncin da bai kai kafirci ba, amma duk kafirci zalunci. To wannan shine faɗin Allah subhanahu wata'ala. Sannan kuma a shi zalunci zai iya zama falaisu bizalimin, wa'anda suke wa ammal mu'minuna minhu, mu'mine daga ciki wanda suke la yata'addun, ba sa ƙetare iyaka, ko kuma wa'anda suke su ƙetare iyakarsu bai kai kafirci ba, wayannan ba za ka kira su kafirai ba saboda suna na a cikin musulunci. Saboda shi addini maratibud dini talata, akwai al-islam, akwai al-iman, akwai al-ihsan, kowa da matsayinsa. Wani a matsayin al-islam ya tsaya, wani ko ban al-islam ya kai matsayin mumini, musulmi, mumini, muhsini, haka yake. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam sanda yake rabo, wasu suke tuna mai wane mumini, sai Annabi ya ce ko dai musulmi, wane mumini, sai ya ce ko dai musulmi. Kaga su su ne masa ganin ya kai matakin imani, ashe a musulmi yake. A daidai lokacin kuma da wani ya zo ya sha giya, aka dake shi, gobe ma ya sha, aka dake shi, jibi ma ya sha, aka dake shi. To yayin da ake jifansa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce suna la'antarsa, ya ce ku daina la'antarsa, wallahi mumini ne shi. Kuma kaga ana yi masa wannan ganin, ashe kuma ya kai mataki na me, na imani, ya gota matakin al-islamu ya kai al-imanu. To sannan kuma ga midiya, ita ma haka ta zo ta ce zanaitu fa aqim alayya al-hadda, na yi zina, ka tsayin min da haddi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce je ki sai kin haife kya zo. Kaga da ta tafi, da bata koma ba, shikenan ta je ta tuba wa Allah. Tunda da aka ce ta tafi ba a tura wani ya ga gidansu ba, ba a san gidansu ba, an ba ta ƙofa ta zirare. Da ta je kuma sai ta haihu, sai kuma ga ta ta dawo ta ce ta haifi. Aka ce je ki sai dan ya isa cin abinci, kan mu tsayin muke da haddi mu kashe uwarsa kuma ba inda zai ci abinci. Haka ta tafi ta yayi, ta zo da shi da gurasa a hannunsa don a gwada yana cin abinci. Aka ce a tsayin mata da haddi, aka tsayin mata da rajamu, aka yi mata rajamu. A nan Sayyidina Umar radiyallahu an ya faɗi kalma akan ta la'ana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kayya kuma ta yi tuban da za a raba wa mutanen Madina mutum 70 ko 40, da wannan tuban ya ishe su su shiga aljanna duk da wannan abin da ta. Sannan kuma a wata ruwayar ingantacciya ya ce mumini idan da kaddara a allon kaddara akwai kaso an kaddara masa sai ya yi fasikanci na zina kan ya bar duniya, ba zai bar duniya ba sai ya game da wannan. Kuma me aka kira shi? Mumini aka kira shi. Sannan to la yasriqu sariqu hina yasriqu wa huwa mu'min, amma barawo fa sanda yake sata ba zai sata yana mumini ba, a musulmi yake. Wala yazni zani hina yazni wa huwa mu'min, mai zina ba zai zina ba sanda yake zina a ce mumini ne shi. Da mumini ne da ya hana shi wannan zina din, da mumini ne da ya hana shi sata, a sanda yake a musulmansa yake.
Wala yashrabu al-khamra hina yashrabu wa huwa mu'min, ba zai sha kayan maye a san da zai sha wai shi mumini ba ne. Da mumini ne da imanin ya hana shi istikhdami al-muskirat, amfani da kayan maye. Kaga ashe duk sanda suke wayannan masu zina, shan kayan maye, sata, suna cire rigar imani ne a musulmansa suke. Da za su mutu a me suka mutu? A musulmai. Kaga kenan akwai wannan tafawut, al-imanu, al-islamu, al-ihsan. Wannan dalla dalla Jibrilu alaihi salam haka ya tambayi manzon Allah, fa akhbirni anil islam. Ya faɗa masa an tashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa tuqimas sala wa tu'tiyaz zaka wa tasuma Ramadan wa tahujjal bait. Bayan ya faɗa ya ce sadaqata, sai ya ce fa akhbirni anil iman, dan kaga matakin akwai bambanci. An tu'mina billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Sannan ya ce fa akhbirni anil ihsan. To kaga maratibud dini thalatha, matakan guda uku ne. To haka shi ma zalunci kala kala ne. Ashe akwai zaluncin da ya kai me kafirci, akwai kuma zaluncin da ya kai me shirka. Inna shirka la zulmun azim wal kafiruna humuz zalimuna. To akwai kuma zaluncin da duk bai kai wa'annan ba. To yadda musulunci yake mataki mataki, haka shi ma zalunci akwai na kufuru, akwai na shirku, akwai kuma na zalunci na ma'asiya, na sabo, akwai wannan. To haka su ma a cikin kafiran mataki mataki ne. A su ma kansu kafiran akwai ayyummatal kufur, shugabannin su, faqatilu ayyummatal kufur, ku yaki shugabannin kafirci. Sannan kuma akwai kafiri wanda yake shi kafiri ne, ba shugaba ne a kafircin ba, iya kafircin sa yake, amma baya kira a zo a yi kafirci. Kaga ko da mai kira a yi kafirci da mai yin kafirci amma baya kira a yi kafirci da bambanci. To kaga wannan adalci na Alkur'ani kenan. To sannan sai Allah ta'ala ya ce a bayan ya ambaci ayoyi da hukunce-hukunce wanda suka zo daga Allah subhanahu wata'ala ta hanyar manzannai zuwa ga mutane, mutane kuma la yazaluna mukhtalifina, ba za fa su gushe ba suna saɓani, ba za a gushe ba sai an samu ahlul haqqi da ahlul batil, ba za a gushe ba, duniya haka za ta tafi har sai sanda kuma sa'a ta tashi akan ashararan mutane. Akwai sanda kuma za a ɗebe ahlul haqqi gaba ɗaya, amma kafin zuwan sa'a la tazalu ta'ifatun min ummati zahirina alal haqq la yadurruhum man khadalahum wala man khalafahum ila qiyamis sa'a, har izuwa sa'a sanda za ta zo. Akwai wata sa'a ta ƙarshe, to ba za ka gushe ba sai ka samu wanda suke tsaye akan turbar Allah da manzon Allah har alkiyama, har sanda sa'a za ta zo. To akwai kuma wata sa'a da za ta zo sanda an gama ɗebe wa'annan ɗin gaba ɗaya, sai kuma shi a shararan mutane. To alkiyama za ta tashi ne akan ashararan mutane, sanda za ka ga an ɗau dogon zango, wani dogon zamani ba a cewa la ilaha illallah a nan duniya baki ɗaya ba a faɗa. Allah ta'ala ya aiko da iska daga Sham sassanya, ta ɗauke arwahul mu'minin, ta ɗauke ruhu na muminai gaba ɗaya a doron ƙasa. Alƙur'ani ma ya koma zuwa ga Allah. Sai a shararan mutane, wannan a shararan mutanen a kansa alƙiyama za ta tashi. Amma kafin wannan sa'a ɗin duniya ba za ka gushe ba sai ka samu ahlul haqqi a yayin da akwai ahlul batili. To ko in dai akwai ahlul haqqi da ahlul batili akwai saɓani ko babu? To mutane ba za su gushe ba, la yazaluna mukhtalifin bin nisba li imanihim wa kufrihim, sai ka samu kafiri sai ka samu mumini. To wannan Allah ta'ala sai ya bayyana a cikin abin da zai zo na ayatul kursi, sai ya bayyana wasu sufofi na zatin Allah wanda Allah ta'ala shi ya saukar da wa'yancan ayoyin, sai ya bayyana maka zatinsa, sufofinsa. Saboda Allah ta'ala ana saninsa ne ta hanyar sunayensa da sufofinsa, ta hanyar ayyukansa, ta hanyar wasu ayoyinsa, tunda ba ganinsa za ka yi da ido ƙururu ba, sai dai alamomi. Kamar yadda da za ka shigo nan, a nan ɗin nan ba ka ga ɓera ba, a ce nan a rufe yake, amma sai ka ga kashin gafiya da kashin ɓera, za ka iya cewa akwai me gafiya da ɓera a in aka ce ka gansu ne sai ka ce ana ga kashinsu. Ka ga me ka gani? Alama ka gani, amma baka ga tsagwaron ita gafiyar ko ɓeran. Haka wani lokaci da a ce za a zo a yi kisa, kuma kisan da jini, ana iya bin sawun mai jinin da gassa ina yi kwana ya don a gano me wanda ya yi kisan. To in aka je aka ga inda ya tike sai a tuhumi ma abota gurin.
Kaga alama aka gani. Akan iya gane akwai wuta an gano me hayaki, sai a ce akwai wuta a gurin. Akan gane wani wanda yake rufe. Wannan duk adilla aqaliya ce, ta hankali ce kafin ta nasi, kafin naqaliya. Akan iya gane wanda yake cikin wani shago rufaffe da ransa ba tare da an gan shi ba, za a iya gane akwai ransa in an jiyo me numfarfashinsa. Sai ka ce a da sauran ransa, a ce ka gan shi ne, a ce a ban gan shi ba amma da ransa. Ya kai ka gane? Wata alama, wata alama ce, numfashi na jiya ne. Akan iya gane da ransa. In aka ce ya mutu ko da ransa, ka ce da ransa, a ce me yasa, ce dariya.